Yau Alhamis, 16 ga watan Afrilun shekarar 2026, inda a duk ranar Alhamis kasuwar Bajoga da ke ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe a arewa maso gabashin Najeriya ke ci. Za mu leƙa kasuwar tudu na garin na Bajoga, sannan za mu leƙa a kasuwar Makarfi ma da kasuwar Gassol a jihar Taraba a arewa maso gabashin Najeriya. Ga yadda farashin ya kasance a mabambantan kasuwannin tudu, inda a yau ake sai da buhun masara bako ₦26,000 zuwa 29,000 a kasuwar Bajoga. A Makarfi kuwa an sai da masaran ₦26,000 zuwa 29,000, sai dai jar masara ₦30,000 zuwa 35,000 a kasuwar Makarfi. A Gassol ɗin Taraba buhun masaran ₦19,000 zuwa ₦20,000. Gero a kasuwar Bajoga ₦30,000, a kasuwar Makarfi ₦40,000 zuwa 45,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa roshoɓa kuwa a kasuwar Bajoga ₦20,000. Dawa a kasuwar Gassol jihar Taraba ₦18,000 zuwa 19,000. Farin wake a kasuwar Bajoga a yau Alhamis ₦67,000 zuwa ₦70,000. A kasuwar Makarfi ₦80,000 zuwa 85,000. Jan wake a kasuwar Makarfin ₦80,000 zuwa 90,000. Farin wake a kasuwar Gassol jihar Taraba ₦61,000 zuwa 65,000. Shinkafa a kasuwar Bajoga ₦27,000 zuwa 30,000. A kasuwar Gassol ₦30,000 zuwa 35,000. A kasuwar Makarfi ₦32,000 zuwa 37,000. Alkama a kasuwar Makarfi ₦60,000 zuwa 65,000. Kalwa a kasuwar Gassol ₦120,000 zuwa 125,000. Waken suya a kasuwar Makarfi ₦65,000 zuwa ₦70,000. Baffa Haruna Bajoga, VM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin jin halin yadda kasuwannin tudu ke ciki. Yaya farashin kayayyakin abincin yake a kasuwannin yankunanku? Sai mun ji daga gare ku.